Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri ta kalle shi sannan ta ce, "Ba za ka ci ba kuma? Dan kai fa aka yi girkin, kenan wahalan banza muka sha." A'a, ni kan ban ce kun yi wahalan banza ba. Cewa ne, ki zo mu ci tare, please my Maryam. Juyowa ta yi ta kalle shi, nan ya mairaice game da karyar da kai alaman ta amince. Tashi ta yi tana turin cin abincin ba tare ta ƙara yin magana ba. A ranta tana ayyana yafiya na ce. Tashi ya bi bayan ta shi ma. Kujerar da ke kallon nata ya ja ya zauna. Buɗe kular ya yi, nan ƙamshi ya riƙe hancinsa. Haɗaɗɗiyan fried rice ya ci karo da ita. Nan ya zuba mata a plate ya miƙa mata a gabanta, sannan shi ma ya zuba. Yana zubawa ko ya fara ci, don tun kafin ya gama zubawa ran shi ya biya da abincin. Yana ci yana lumshe ido. Sai da ya kusan cokali 5 sannan ya lura ba ta cin abincin. Sai kallon shi da ta tsaya yi. Ɗagowa yi nan suka haɗa ido. Gira ya ɗaga mata alamar kallon fa. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tana turo baki don bata so ya kama ta tana kallon shi ba. Shi kuwa ɗan murmushi yayi sannan ya ce, "Kin ga fa ni har na kusa cinye nawa, amma ke ko fara ci baki ba. Bari in zo in baki a baki." Ya faɗa yana miƙewa. Da sauri ta janyo plate ɗin ta fara ci ganin ya nufo ta. Girgiza kai kawai yayi sannan ya koma ya zauna yana murmushi. Yau gaba ɗaya nishaɗi yake ji kasancewarsu tare. Duk da ba fira suke yi ba, amma kasancewarsu a wuri ɗaya ya mai daɗi. Fatan shi ta ɗaure daga yau. Bai fi cokali uku ta yi ba ta tashi daga gurin. Don a takure take ganin kallon da yake mata. Kai tsaye falon ta koma ta zauna. Shi ma tashi yayi don dama ya ƙoshi. Komawa ya kusa da ita ya zauna yana faɗin. Amaryata, ba labari mai daɗi. Ji ta ya fara takura mata, don haka cike da faɗa ta ce, "Wai me yasa kake da naci ne? Ni fa ka fara takura min. In dai haka zaka dinga yi min, sai in daina zama nan, kawai in ci gaba da zamana a cikin ɗaki. Amma wannan ai takuran ci." Da sauri ta toshe bakinta tana nasihar da sai bata yi mata. Na ta daina ɗaga mai murya. Ka yi haƙuri don Allah. Ta faɗa tana sassauta murya. Shi kuwa ji yayi ta ƙara burge shi, don haka ya ce, "Ni baki min komai ba, ni ne dai na takura ke. Bari in tashi to tunda baki so ina zama kusa da ke. Dan da ki daina zama a nan, gwara ni na daina zama." Ya faɗa yana miƙewa, ya koma kujerar da yake kallon tata. Ji ta yi ya bata tausayi, gaba ɗaya ta lura ya dawo mai sauƙin kai ba mai girman kai ba. Anya kuwa ba da gaske yake yana son ta ɗin ba? To amma yaushe fara son ta ɗin? Da sauri zuciyar ta kwaɓe ta. Ke ba son ki yake ba, kawai so yake ki saki jiki da shi sannan ya fara musguna miki. Ji ta yi ta yi na'am da abin da shaiɗan ya kitsa mata a zuciyar tata. Don haka ko ta kanshi ba ta yi ba, ta juya tana kallon plasma, duk da ba kallon ya kunna ba. Shi kuwa ganin ta mai da hankalinta kai ne ya sanya ya miƙe. Kunna mata kallon yayi, kasancewar suna samun wuta a unguwar. Nan ya kamo mata MBC Bollywood, ai kuwa Indiya mai kyau suke haskawa. Yana shirin zama ya ji ana kwankwasa gate. Fasa zaman ya juya ya fita. Kai tsaye gate ɗin ya nufa, nan ya ce, "Wane ne?" "Mu ne." Ya ji an faɗa. Shi dai bai ɗau muryan ba, amma sai ya buɗe ga su waye ne. Yana buɗewa suka haɗa ido da Sauban da wasu bakin fiska, don dai shi bai san su ba. Nan ya saki fara'a yana faɗin, "A, babban yaya kai ne a gidan? Ka ce baƙi muka yi. Ku shigo to." Ya faɗa yana ba su hanya. Shi ma Sauban murmushi yayi sannan ya ce, "Ni kan mu gaisa daga nan, sauri nake yi. Dama baƙin narko ga sunan ƴan uwanmu ne suka zo jiya. Ita kakar tamu bata biyo su ba, ta ce za ta zo daga baya." Ƙara faɗaɗa fara'an shi yayi yana faɗin, "To sannan ku da zuwa, ku ƙaraso ciki." Nan suka shige. Shi kuwa hannu ya ba wa Sauban ɗin suka gaisa. Nan ya juya ya tafi, shi kuma ya koma cikin gidan. Tun kafin ya ƙarasa yake jiyo hayaniyarsu. Yana shiga kuwa ya ga sai fara'a take ta yi, alaman ta ji daɗin ganin su. Shi ma ji yayi ya ji daɗin ganin tana fara'ar. Ai kuwa ganin shigowar shi ne ya sanya suka ɗan nutsu. Nan suka fara gaida shi. Cikin sakin fiska yake amsawa, yana tambayar su sun zo lafiya. Tashi yayi ya ƙaro musu gudun fanka. Zama yana tambayar su sunayensu. Ɗaya daga cikin su ne ta ce, "Ni suna na Fidda Galau, ‘yar guntuwar nan kuma kamar doya, ita kuma Kairatuwa, sai wannan mai kama da zabiyar, ita kuma Ma'u, sai wannan ‘yar baka sarkin iya saka jambaki, ita kuma Salamatu." Sosai sunayen suka bashi dariya, don haka ya dara sannan ya ce, "To, ai ke ban ji inkiyarki ba." Ita ma dariyan ta yi sannan ta ce, "To ai ni Fidda Galo zabuwa ake ce min, saboda ka ganni nan tsoro ne da ni kamar farar kura."
Shi yasa duk inda amarya mu 'yar buyagi take ina kusa da ita saboda na san za ta tare min faɗa. Wace ce amarya mu 'yar buyagi? Ya tambaya. Nuna mai Maryam tai tana faɗin, ga ta nan. Juyawa yayi ya kalle ta. Ganin yadda take haɗa fiska tana hararan fidda galau ɗin, shi ya ƙara bashi dariya. Nan ya kuma yin dariya. Ita kuwa ido ta zuba mai tana ayyanawa. Anya kuwa miskilin nan ne? Jiyan da ya sake da ‘yan uwanta suna fira ba tare da ya kyamace su ba? Can ta tsinkayo muryan shi yana faɗin, ki ce amarya mu ‘yar buyagi ake ce mata a can. To me yasa aka saka mata wannan sunan? Ya tambaya har yanzu yana murmushi. Ita kuwa zama ta gyara sannan ta ce, ai babban abin da yasa aka saka mata amarya mu ‘yar buyagi shine, tun tasowar mu wallahi masifaffiya ce. Faɗa ne da ita kamar me? Gashi ba ta barin bashi. Duk abin da mutum ya yi mata sai ta rama. Ita har siyan faɗa take yi. Ba da ita ake yi ba amma sai ta shiga. Gashi dai ba ta da tsokana. Ita ba ta tsokanan faɗa, amma fa in ka tsokano ta ka jawo wa kanka, don ta san hanyoyi kala-kala na rama abu. Ni kuwa sai tsokana amma ba ƙarfi. Hakan ne yasa muka ƙulla ƙawance da ita. Saboda in na yi tsokana sai in gudo wajenta duk da tare mu. Kuma kai ya isa dan Allah ki mana shiru haka. Tun ɗazu sai zuba kike sai ka ce kanyan da bata nuna ba. Ko ruwa baki bari kun sha ba. Duk kin bikin cika mu da surutu har da abin da ba a tambaye ki ba. Maryam ɗin ta katse tana hararanta. Shi kuwa ya so ta ci gaba da bashi labarin ko ya samu abubuwan da zai dinga tsokananta da su. Tashi yana murmushi sannan ya ce, to fidda galau, me kuke so a dafa muku? Ko a siyo muku kuke so? A'a, ba sai ka kashe kuɗinka ba, girki za ta yi mana, za ma mu taya ta, don haka ka bar kuɗinka. Cewar sarkin zuban wato fidda galau. Juyawa ya kalli Maryam sannan ya ce, me za a dafa musu ne? Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai can tukuna ta ce, ai girkin da muka yi ɗazu da yawa muka yi shi zai ishe su. Oke, in bai ishe su ba ki ƙara musu ko taliya ce, akwai komai a cikin fridge, bari in je in dawo. Ya faɗa yana ficewa. Ita kuwa taɓe baki ta yi sannan ta ce, sarkin naci, na yi bakin ba, ba zai bar mu sake ba sai ya zo ya takura mana, wai bari ya je ya dawo, sai kai ta dawowar ai. Ta faɗa tana bin bayan shi da harara. Su kuwa baki suka sake jin abin da take cewa. Ma'u ta ce, kai amaryamu, mijin na kike cewa haka? Yanzu menene laifi a maganar shi? Salamatu ce ta ce, ke ma dai kya faɗa. Ni tun shigowar shi na lura sai haɗe rai take yi, kuma ko magana ba ta yi mai ba. Yanzu ma yana mata magana sai ta ga dama take amsawa. Kairatuwa ce ta ce, wai fa nan jan aji take mai, kun san ƴan matan birni da jan ajin tsiya, amma ni dai ban ga suna jawo miji aji ba sai a kanta, mijin ma ɗan gayu kaman wannan. Taɓe baki ta yi sannan ta ce, ku ka ga gayun, ni ban ga gayu a nan ba, ni bakin shi baya gabana, don ni a dole nake zaune da shi. Gaba ɗaya ido suka zuba mata cike da jin haushin abin da ta ce. Ita kuwa fidda galau tsaban takaici kasa cewa komai ta yi. Sai da ta ji maganarta na ƙarshe sannan ta ce, amma dai an yi sokuwa a nan, ni tun da nake ban taɓa ganin bagidajiyar mace kamar ki ba. To ai ko mu da muke ƙauye ba za mu yi wannan shashancin naki ba. Yanzu menene laifin mijinki? Ko a birni mace ta aure kamar wannan ta haye, balle ma ke da ba a nan kika taso ba. Kin ga a halayyan shi ba shi da nakasu, a ɗabi'un shi ma haka. Sannan uwa uba siffar da Allah ya tsara mishi, ga gidanki mai kama da aljannan duniya. Ni fa farkon shigowar mu ban zaci shine mijinki ba. Na zaci bakin Indiyawa kuka yi, ashe shine mijin naki. Kin san dai irinsu ne muke kallo a TV, sai ga shi ke kin samu a matsayin mijinki amma kike kushewa. Daidai lokacin ya shigo da babban ledan da ke hannunsa, ajiyewa ya gabansa yana faɗin, ga wannan ‘yan kunci sai ku sha. Godiya suka yi mai, shi kuma juyawa ya fice don ya ba su guri. Don shigowar shi ya ji abin da fidda galau ɗin take faɗa. Fatan shi Allah ya sa su ma zaman nasu za su ƙara gyarawa. Fita ma ya daga gidan gaba ɗaya. Kairatuwa ce ta tashi ta buɗe ledar, na ci karo da abubuwan da ke ciki. Lemukan kwali ne, sai ruwan roba masu sanyi, kowanne guda biyar ne a ciki. Ɗagowa ta kalli Maryam ɗin sannan ta ce, ki kalla, ashe ma bakin ke tafi siyo wa abu, amma kike ce mai sarkin naci. Ina laifi ma ya karrama mu haka. In wani ne ma, wallahi ko kallo ba mu ishe shi ba, balle har yayi fira da mu. To wallahi, tun wuri ki tashi ki kama mijinki, in ba haka ba kuwa, kina nan zaune wata za ta miki kwacin shi. Da sauri ta dafe ƙirji sannan ta ce, wai kina nufin ya mun kishiya? Eh mana, ke baki san ƴan mata na nan da yawa a gari suna neman miji ba? Sai ke Allah ya baki, zaki tsaya kina sanya? To wallahi, tun wuri ki tashi kama mijinki. In ba haka ba, zaki da na sani a gaba. Dan yanzu duk mace da ta zauna za ta ga zaunau. Dan masu neman ya takin na nan da yawa a gari. Nan ba suka saka ta a gaba suka yi ta mata faɗa. Musamman da suka gabata son kishiya. Nan suka dinga tsoratar da ita da kishiyar. Ba laifi ta ɗan ɗauka duk abin da suka faɗa mata gaskiya ne.
Ta yi mamakin yadda suka san waɗannan abubuwan, ita bata sani ba. Daga nan guncin abinci suka nufa. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan suka kora da abu mai sanyi. Daga nan gyaran gidan suka taya ta. Suna yi suna ƙara yi mata nasiha. Sai da suka gama sannan suka fara shirin tafiya. Tare suka fito, don cewa ta yi bari ta yi mai magana sai ya rage musu hanya. Sai a lokacin ta samu daman ƙarewa gidan kallo. Lalle ta bakin su ne da suke cewa aljannan duniya. Shi kuwa lokacin ya dawo don yin alwala, saboda ya gama gariba ta kusa, nan ya ce, "Har kun fito? Ba dai tafiya ba. Wallahi tafiya za mu yi, ai mun jima ma, mun gode fa. Ku shigo na kai ku to." Ya faɗa yana buɗe motar ya shiga. Su ma shiga suka yi, nan ya tayar da motar. Leƙowa ya ce mata, "Bari in kai su in dawo." Ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Ita ma haka ta dinga ɗaga musu hannu har suka fice. Juyawa ta yi ta shige cikin gida. Shi kuwa har ƙofan gida ya kai su. Bayan sun sauka ya ce zai shigo. Ba jimawa kuwa Ma'u ta leƙo ta ce an ce ya shigo. A hankali yake takowa kan shi a ƙasa. Sallama yayi, nan suka amsa. Gefe ya samu ya tsuguna yana gaida su ɗaya bayan ɗaya. Don Malam Musa shi ma ya dawo. Su ma cikin dattaku suke amsawa. Nan yayi wa Inna Shafa sanin da zuwa. Miƙewa ya ce zai tafi saboda an kusan shiga sallah. Nan suka ce sun gode, a gaida gida. Inna Shafa ce kawai ta ce, "Ka gaida min ƙirji kalle na, ni ba zan yi karar ba." Dariya suka yi dukkansu, nan ya ce za ta ji, sannan ya musu sallama ya tafi. A hanya ya tsaya ya saya mata kaza da madarar kwali sannan ya nufi gida. Ita kuwa Inna Shafa bayan fitan shi kallo ta maida kansu ta ce, "Masha Allah, wannan ne mijin amarya mu ɗin?" "Eh, shi ne wallahi, yana da kirki sosai, ba ki ga yadda ya dinga karrama mu ba, ai amarya mu ta yi dacen miji." Fidda galau ta yi tsulum ta amsa. Inna ce ta kiɗa kai sannan ta ce, "Gaskiya kam bai da makusa, yana da hankali, Allah ya ba su zaman lafiya. Ni ma gobe zan je na gano jikar tawa ai, na ce wa Soban ya zo ya kai ni kafin ya fita." Nan suka ci gaba da ba su labarin irin kirkin da Marwan ɗin ya musu. Ita kuwa Umma murmushi kawai take yi don ta ji daɗin yadda suke ta yaban sirikin nata. Shi kuwa Marwan sai da ya tsaya a hanya yi sallah sannan ya shiga gida. Bayan ya shiga falon nan ya yi sallama. Ba kowa a ciki, tsayawa yana bin ko ina da kallo. Lallai komai na son gyara. Gashi nan yau falon ya yi tas sai kamshi yake zubawa. Fitowa ta daga ɗaki tana amsawa. Sai take da hijabi da alama sallah ta idar. Kai tsaye gunshi ta nufo. Nan ta fara ƙoƙarin amsar ledan hannun shi tana faɗin, "Sanda dawowa." Sakar mata ledan yayi yana amsawa game da binta da kallo, yana jin wani irin nishaɗi na shigansa. Ƙarasawa yayi ya zauna yana ci gaba da shakar ƙamshin. Ɗakin shi ta nufa domin kai mai abin da ta amsa. "A'a, ɗakin ki zaki kai, naki ne," ya dakatar da ita. Juyawa ta ba tare ta kuma yin magana ba, ta kai ɗakin nata ta ajiye. Fitowa ta ta dawo falon ta zauna. "Kin ci abinci kuwa?" Girgiza kai kawai ta yi alamar a'a. Ya fuskanci miskila ce ta ƙarshe. Shiru ya yana tunanin me zai faɗa mata da za ta yi farin ciki. Tunowa ya yi, ai kuwa da sauri ya ce, "Kin san Soban ya samu aiki?" Da sauri ta ɗago jin abin da ya ce. Cike da jin daɗi ta ce, "Wai yaya Soban? A ina ya samu aikin?" Shi ma cikin jin daɗi ya ce, "Wani alhaji ne ya bashi manaja a banki ɗinsu." "Allah sarki yayana, gaskiya na ji daɗi, Allah ya taimaka." Ta faɗa tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi sannan ya ce, "Wai ni kan me sunayensu na gaskiya baƙin namu?" Har yanzu murmushi na kan fiskan da ta ce, "Ita fa sarkin surutun nan, Firdausi sunanta na gaskiya, sai Kairat, sai Salma, sai Asma'u, amma duk an ɓata musu sunan." Dariya yayi sannan ya ce, "Ai kam sunansu mai daɗi, amma an ɓata musu. Ni kam daga yau amarya mu zan koma ce miki." Hararansa ta yi gami da murguɗa baki ta ce, "Ni kam bana so wallahi." "To me kike so na kira ki da shi, faɗa min?" "Suna na gaskiya mana." "Wanne? Yar buyagi? Ka gani bana so." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "To na daina, sorry, sorry." Haka ya dinga jinta da fira har ta ɗan sake tana maida mai. Sai da aka ƙara kiran sallan isha sannan ya tafi masallaci. Ita ma ɗaki ta shiga don yin alwalanta don yin sallar. Ko da ta idar ta ci gaba da zama a ɗakin. Shi kuwa bayan ya dawo, kulle gate ɗin yayi sannan ya nufo ciki. Ganin bata falon, don haka kai tsaye nufi ɗakin nata. Mamaki ta yi ganin ya shigo ɗakin, amma sai ta ɗauke kai bar ce mai komai ba. Cewa ya tashi su yi sallah raka'a biyu. Nan ta ce, ai ita fa ta yi sallah. "Wannan ai nafila ne, kin manta ba mu sallan godiya ga Allah ba?" Ba ta son yawar magana, don haka ta miƙe. Shi ma wani da duman ya shimfiɗa ya ja su sallan. Bayan sun idar ya jima yana musu addu'a sannan suka shafa. Ledan ɗazu ya janyo, ya ce da ɗauko musu plate da cup a kicin. Tashi ta ta ɗauko mishi. Nan ya tsaya ya madaran ya miƙa mata gabanta. Bayan ya miƙa mata kazar. Girgiza kai ta yi alaman ba za ta ci ba. "Ai kam dole ki ci, ba zai yi ki kwanta da yunwa ba, kuma kin ga saboda ke na siyo." Ƙara girgiza kanta yi, miƙewa ya matso kusa da ita.
A baki ya fara bata, tun tana nokewa har ta fara amsa. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Tashi ta yi ta shige toilet don watsa ruwa. Shi ma tashi ya tafi aikin shi. Bayan ta fito nan ta yi shirin bacci. Ta shafe jikinta da mayuka masu ƙanshi sannan ta kwanta. Shi ma da ya je ɗakin nashi, wanka ya shirin bacci. Sannan ya jawo ɗakin nashi ya nufo nata. Yana taɓa ƙofar ta buɗe. Shiga ya yi sannan ya mayar da ƙofar ya rufe. Can ya hango ta a kwance har ta fara bacci. Kashe ƙwan yayi sannan ya haye gadon shi ma ya kwanta. Janyo ta yi jikinsa. Can cikin bacci ta je ta a jikin mutum. Da sauri ta zabura ta tashi. Ganin tana shirin kwala ihu ne ya sanya shi saurin toshe mata baki da hannun shi sannan ya ce, "Ke, ni ne fa, ina zaki?" Jikinta ne ya haurawa, ita kwata-kwata ta manta bata kulle ƙofar ba. Sakar mata bakin yayi sannan ta ce, "To me yasa ka shigo ɗakin? Ai ba a nan kake kwana ba daman." Ta faɗa tana turo baki. Ƙara rungume ta yi sannan ya ce, "Yau ne ma so nake da ji ɗumin matata a kusa da ni. Ni gaskiya kawai ka tafi ko in bar ma ɗakin." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. "Kar mu yi haka da ke mana. Kin san fa na ɗaga miki ƙafa, baki san kina ɗaukar alhakina ba?" Baki ta buɗe da niyyar magana, da sauri ya haɗe bakin su. A wannan ranan kuma a wannan daren Marwan ya angwance. Ai kam dukkansu sun sha wahala. Dan shi kanshi ya sha cizo ya sha ya kushe. Shi kanshi ya san ya wahalar da ita tunda ba babba bace ba sosai. Amma ya zai yi, haƙurin shi ya ƙare. Sai da ya dawo daidai sannan ya fahimci yadda numfashinta yake sama-sama. Da sauri nufi banɗaki, ruwa ya haɗa mai zafi sannan ya zo ya ɗauke ta. Yana shiga ya sanya ta a ruwan. Wani gigitaccen ƙara ta saki na azaba, sai kuma kuka ya kubce mata. Shi kuwa sannu kawai yake jero mata. Sai da ya canja mata ruwa sau uku sannan ya fito ya bata ta yi wankan. Ɗakin ya dawo cire zanin gadon sannan ya fara gyara ɗakin. Ji yayi tana ƙoƙarin fitowa. Da sauri ya bar abin da yake ya nufo ta yana ƙoƙarin kama ta. Da sauri ta yi baya ta kauce tana faɗin.
Kar ka taɓa ni, mugu kawai. Dama na san saboda ka dinga min mugunta yasa ka auro ni. To daga yau na gama zama da kai, gida zan tafi. Kuma sai na faɗa ma Umma abin da kai min.
Ta faɗa cikin kuka. Sai ta buɗe sif ta fara kwaso kayanta tana zubawa akan gadon. So yake da tsaya da saurare shi, amma hakan ya gagara don ta dage sai ta tafi. Fitowa ta yi falon tana tafiya da ƙir don ita da gaske tafiyar za ta yi. Dafe kai yayi, bai san me yasa take da taurin kai ba. A daidai lokacin kuma Sauban ya kawo Inna Shafa, nan ya juya ya tafi don baya son su ƙara haɗuwa da Marwan ɗin. Ita kuwa bubbuga gidan ta hauyi. Yana nan yana ta fama da ita game da ban baki, amma ta kafe sai ta tafi. Ji yayi kamar ana kwankwasa gate ɗin. Gazatan shi kunnen shi gizo yake mai, sai dai ji yayi bugun yana ƙaruwa. Juyawa yayi yana tunanin wane ne da safen nan. Yana buɗewa suka yi ido huɗu da Inna Shafa. Tabbas ya ji daɗin zuwanta a lokacin. Amma fatan shi Allah ya sa kar ta gane komai. Far'a ya saki yana faɗin, "Sanda zuwa Inna, shigo." Shigowar kuwa tai tana faɗin, "Kun gani da safe ko?" Ai Sauban ɗin ne ya zo da wuri, ya ce fita zai yi da wuri shi yasa. Laba komai Inna, mu ƙarasa daga ciki. Shi mata jagora har falon. Suna shiga Titus ganin Maryam ɗin a tsaye ga akwati riƙe a hannunta. Cike da mamaki ta ce, "To, ina kuwa zaki da sassafen nan?" Tana ganin Inna ta yi saurin sakin akwatin ta nufe ta. Sai dai kafar ta ta riƙe. Durƙushewa ta yi a wurin ta saki kukan taɓara, ganin mai shagwabatan ta zo. Ita kuwa ƙarasa shigowa ta yi tana faɗin, "Oh, ni Shafa'atu, kin yi auren ma amma har yanzu taɓaran naki tana nan? Yanzu ganin nawan ne shine na kuka? Tashi to." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙar da ita. Ƙara langwaɓewa ta yi ta kasa tashi. "To wai ba za ki tashi ba? So ke in ɗauke ki kenan?"
Kaka, ba zan iya ba.
Kamar ya ba za ki iya ba? Ta tambaye ta. Juyar da kai ta kalli Marwan ɗin. Ita ma Inna Shafan juyawa ta yi ta kalle shi. Shi kuwa sun koyar da kai yana shafa ƙeyarsa, sannan ya juya ya fice. Lokaci ɗaya Inna ta hasaso abin da ya faru. Kama ta ta yi, ta ce su je ɗaki. Suna shiga kuwa ta ƙara langwaɓewa. Ita kuwa Innan ganin ba zanin gado akan gadon ne ya sanya tunaninta ya tabbata. Juyawa ta yi ta shiga ban ɗakin, nan ta cikar da zanin gadon a cikin bokiti. Fita ta yi ta kirawo shi akan ya zo ya nuna mata yadda ake amfani da bayin. Cike da jin nauyinta ya zo ya nunnuna mata. Nan ta faɗa mai abubuwan da zai siyo mata, irin kayan da suke amfani da shi a ƙauye in irin hakan ta kasance. Juyawa yayi ya fita domin nemowa. Kafin ya dawo ta haɗa mata ruwa mai zafi. Da kanta ta gasa ta, sannan bayan ya dawo ta zuba mata wani a ruwa ta ce ta zauna a ciki. Daga nan ta fita, ƙara kiran shi ta yi ta ce zo ya kunna mata gas ɗin. Bayan ya kunna mata ta ce farfesun kayan ciki take so ta yi, suna da kayan haɗi, nan ya ce akwai komai a firji.
Buɗewa yayi ya ɗebo mata duk abin da take buƙata, sannan ya ƙara ficewa. Nan ta yi mata farfesun, sannan ta ɗauka ta kai ɗakinta. Tana shiga ta tarar ta fito, nan ta bata ta ce ta cinye duka. Haka ta dinga turawa ba don ya mata daɗi ba. Dan fa'in nan ta saka ta a gaba da yi mata faɗa da nasiha, da ƙara yi mata bayanin wasu abubuwan. A ranan wuni ta yi tare da ita tana kula da ita, da koya mata wasu abubuwan. Sai da aka yi sallar la'asar sannan ta fara shirin tafiya. Ai kuwa kuka ta saka wai kar innan ta tafi. Da ki ta samu ta rarrashe ta da faɗin auren kenan ai. Ta yi haƙuri da haka za ta saba. Fita ta yi ta ce mai za ta tafi. Nan ya ce mata za ta gane hanya ne ko ya kai ta. A'a, ka zauna a wurinta. Na kira umman nasu yanzu. Suka yi ratuwa za su zo mu tafi, sun ce za su gane gidan. To inna mun gode, ki gaida su umma, sai mun zo yi muku sallama. A dai lokacin suka ƙaraso, nan suka fara gaida shi. Amsawa yana faɗin, ba dai a ƙafa kuka zo ba. A ƙafa muka taho, ai ba nisa sosai, mu da muke tafiyar tafi wannan ma, suka amsa. Gaskiya ku hau a daidaita yanzu, ai da ‘yar tafiya, kun yi ƙoƙari ma da kuka gane hanyar. Ya faɗa yana fidda kuɗi daga aljihunsa ya miƙa musu. Amsa suka yi suna godiya. Inna Shafa ce ta ce, ke, ku ba shi kuɗin shi, akwai kuɗi a hannuna zai ishe mu. Miƙa mai Ma'u ta yi, na ya girgiza kai ya ce, a'a hakan ma su yi haƙuri bai da kuɗi ne. Ganin ya ƙi amsa ne ya sanya suka yi godiya sannan suka juya suka tafi. Juyawa ya yi ciki wurinta, har yanzu tana kwance. Jikinta ya taɓa ya ji zafi, nan ya shiga ɗakin shi ya ɗauko paracetamol. Zuwa ya ɗago ta ya bata ta sha, don ya ga ta ci farfesun da aka yi mata. Kwanto ta yi a jikin shi. Nan ta yi lub game da lumshe idanunta. Shi kuwa ido ya zuba wa fuskanta yana ƙara jin ƙaunanta nanin kowa a zuciyarsa. Fatan shi ita ma ta so shi ko rabin son da yake mata ne. A can kuwa su Sauban komai na tafiya musu yadda ya kamata. A yanzu ba su da matsalan komai. Soyayya suke zubawa mai cike da tsafta tattalin juna. A washe gari sun je gidan Maryam. Sauban ɗin ne zo ya kai su gidan nashi. Ai kam sosai suka samu tarba mai kyau daga Nusaiban. Nan ta dinga nan nan da su, abubuwa kala-kala ta shirya musu, kuma sosai ta saki jiki da su suna fira. Sai yamma suka tafi suna ta yabon matar Sauban ɗin. Washe gari Umma ta raka su suka yi Momi gaisuwa. Inda daga nan ta kai su tasha suka hau mota, suka tafi da tarin abubuwan alherin da suka samu. A haka fa lokaci ya ja, gashi har sun yi wata guda a gidajensu. A lokacin ne Maryam ta fara laulayin ciki, nan fa Marwan ya ƙara ninka kulawan da yake bata, don cikin nata mai laulayi ne. Komai ta ci sai ya dawo, wani lokacin ma a jikin shi za ta yi mai aman. Amma haka zai gyara ta ya gyara jikin shi ba tare da ya kyamace ta ba. Sosai yake lallaɓa ta tare da ririta ta. Dan yanzu hatta abinci a baki yake bata. Sannan kullum a jikin shi take yin bacci. In zafi take ji har fifita yake mata. Hakan ne ya sanya ita ma ta fara jin shi a ranta, don ta fara gaskata da gaske yake son ta ɗin. Dama aka ce zuciya na son mai kyautata mata, kuma tana ƙin mai munana mata. Ita kam kyautata mata da yake yi ne ya sanya ita ma ta fara jin son shi a ranta. Ga shakuwa mai ƙarfi da ya shiga tsakaninsu. Ana gobe sadakan 40 ɗin daɗi suka fara shirin tafiya don a can za su kwana. Ita ma Nusaiba da dare yayi Sauban ya kai ta bayan ya dawo aiki, amma shi gida zai dawo don ba a can zai kwana ba. Amma dai ya ce zai yi sammako ya je. Ai kuwa sosai gidan ya cika da ‘yan uwa. A can ta tarar da Maryam ɗin har ta riga ta zuwa. Su anti Maryam da su anti Fatima duk sun zo. Saboda za a yi aikin abubuwan sadaka a yau ɗin. Sai ta fara wucewa wurin Momi don sosai ta yi kewanta. Tana zuwa ta rungume ta. Ita ma Momi ta ji daɗin ganin ‘yan lelen nata, musamman ganin yadda ta yi kyau ta ƙara cika. Daga gani hankalinta a kwance yake. Nan ta ƙara ganin kiman Sauban a idanta don ya riƙe mata ‘yarta da mutunci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode da lokacin ku. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.